Gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya jajanta wa iyalan askarawan da suka rasa rayukansu. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta nuna kaɗuwarta akan rasuwar mahaifiyar gwamnan jihar Katsina. Idan muka je waje, za ku ji cewar sojojin ƙasar Sudan sun samu nasarar karɓe ikon Khartoum, babban birnin ƙasar. Yanzu sai a gyara zama domin jin cikakkun labarun daga tashar talabijin ta jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya jajanta wa iyalan askarawan da suka rasa rayukansu a wani artabun da suka yi da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Anka. A cikin wata sanarwar da ya fitar a shafinsa na Facebook daga birnin Makka, gwamnan ya ce ya kaɗu matuƙa lokacin da ya samu labarin aukuwar wannan al'amari. Ya ce askarawa guda 10 sun rasa rayukansu ne lokacin da ɓarayi suka yi musu kwanton ɓauna a lokacin da suke kan hanyar dawowa daga wata dabar da 'yan ta'adda suka tarwatsa haɗin gwiwa da jami'an sojoji. Ya roƙi Allah da ya karɓi shahadarsu da kuma baiwa iyalansu haƙurin jure rashin, inda ya ce gwamnati za ta ci gaba da kulawa da iyalansu, yana mai cewar jami'an na ci gaba da samun galaba ga 'yan ta'adda. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta nuna kaɗuwarta akan rasuwar mahaifiyar gwamnan jihar Katsina, Hajiya Safara'u Umaru Bare-Bari, mai shekaru 93 da haihuwa. A wani saƙon ta'aziyya da ƙungiyar gwamnonin ta aika da shi, shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya bayyana marigayiya Safara'u a matsayin uwa ta gari mai koyar da tarbiyya, wadda ta ƙarasa rayuwarta wajen bautar Allah Ta'ala da kuma hidima ga al'umma gwargwadon iko. Sanarwar wadda mai magana da yawun ƙungiyar ya saka wa hannu, Ismaila Uba Misili, ya ce gwamnonin sun ci gaba da cewar mutuwar ta zo lokacin da ƙasar nan take buƙatar samun irinta a wajen bayar da gudunmawa ta fuskoki daban-daban. Daga ƙarshe sun roƙi Allah ya gafarta mata ya kuma baiwa iyalanta haƙurin jure wannan rashin da aka yi. Kwamitin tallafawa marayu na rukunin gidajen gwamnati da ke Rijiyar Gabas Gusau ya tallafawa marayu 40 da kayan abinci, waɗanda suka haɗa da gero da dawa da masara da shinkafa da makaroni, inda wasu daga cikinsu suka amfana da turamin atamfa. Malam Ya'u Daraja Kasat shine shugaban kwamitin tallafawa marayu, ya yi ma tashar talabijin ta jihar Zamfara ƙarin bayani.
Kula da marayu domin mu ma Allah ya tausaya mana. To a kai ne muka gabatar da wannan kwamiti har Allah ya kawo shi inda ya kawo shi yanzu.
Kamar mutum nawa?
To mun samu mutum 40 maraya cikakkinsu mabukata kuma, domin muna tantancewa in maraya an ka mutu aka bari, in an bashi da dukiya, gaskiya ba za mu bashi ba.
Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa sun yi nasarar kama wata mata 'yar ƙasar Indiya mai shekaru 42 da haihuwa, mai suna Miss Nitu Nitu, a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na tunawa da marigayi Malam Aminu Kano da ke Kanon Dabo. Mai magana da yawun hukumar, Femi Baba Femi ne ya sanar da hakan a wata sanarwar da ya fitar ranar Lahadi a birnin Abuja. Ya ce an kama ta da hodar Iblis. Ya ƙara da cewar hodar mai nauyin kilo 11 an same ta a hannun matar a lokacin da ake bincikenta bayan samun cikakken bayanin sirri a lokacin da ake tantance su Wajen shiga jirgi mallakar ƙasar Qatar wanda ya taso daga Bangkok ya yada zango a Thailand da Vietnam da Doha, sannan ya sauka a Kanon Dabo birni. Hukumar kula da jiragen sama ta ƙasa ta gargaɗi matafiya da su kasance masu biyar doka da oda a lokacin da suke jiran jirgin da zai ɗauke su, da kuma kaucewa lalata kayayyakin jirage da kuma na hukumar a sakamakon jinkiri ko kuma soke tashinsu a lokacin da aka tsara. Daraktar hukumar, Uwar Gida Olubunmi Kuku, ta bayyana hakan a Legas a lokacin buɗe baki wanda ta shirya wa ma'aikatan hukumar musulmi su 300. Daraktar, wadda mai kula da ayyukan hukumar ya wakilta, Kaftin Abdullahi Mahmud, ya buƙaci fasinjoji ko da yaushe su kasance filin jirgi a cikin lokaci. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya ce an keta doka da ƙa'idoji a kan ayyana dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya ƙaƙabawa jihar Rivers. Da yake jawabi a ranar Lahadi, Tambuwal ya ce kafin ɗaukar matakin akwai tanadin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi na amincewar kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar ƙasa kafin a ayyana dokar. Tsohon shugaban majalisar wakilai ta ƙasa ya ƙara da cewar kamata ya yi kundin tsarin mulkin ƙasa ya zama jamakahi ga 'yan majalisa wurin zartar da dokoki ko amincewa da su. Ya kuma yi tsokaci akan yadda majalisar ƙasa ta tabbatar da dokar kafin ayyana makamanciyar wannan doka a jihohin Filato, Adamawa da Yobe ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Obasanjo da Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan. Sojojin ƙasar Sudan sun bayyana cewar a ranar Asabar sun karɓe iko a wasu ginunnuka a tsakiyar birnin Khartoum daga hannun 'yan aware. Wannan na zuwa ne bayan sun karɓe iko daga fadar shugaban ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, a wata sanarwar da ta fitar a ranar Juma'a, ta ce a wani babban al'amari wanda jajirtattun sojoji da masu taimaka musu sun samu damar tarwatsa 'yan tayar da ƙayar baya, sun kuma sake karɓe iko daga fadar shugaban ƙasar da ke birnin Khartoum. Shugaban sojojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ya yi alkawarin karɓe birnin Khartoum. Mai magana da yawun sojojin Nabil Abdallah ya ce sojoji za su ci gaba da matsa ƙaimi ga 'yan tayar da ƙayar baya a cikin birnin. Ya bayar da ƙididdigar wuraren da suka karɓe, waɗanda suka haɗa da babban bankin ƙasar da hedikwatar tsaro da kuma gidan tarihi mallakar ƙasar. Labarun kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, ga maimacin kanunsu da aka riga aka sha tun da farko. Gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya jajanta wa iyalan askarawan da suka rasa rayukansu. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta nuna kaɗuwarta akan rasuwar mahaifiyar gwamnan jihar Katsina. Da muka je waje, mun ba ku labarin cewar sojojin ƙasar Sudan sun samu nasarar karɓe ikon Khartoum, babban birnin ƙasar. Labarun duniya kenan, mu yi lafiya.